Haka za mu ba da gudumawa a madadin ƙungiya na naira miliyan 2 a saka cikin wannan aikin Allah ya yarda. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Muna fatan kuma sauran duk wanda suka samu dama su ma za su ƙara kawo gudumawa don taimakawa. Allah ya saka.
Gari na Kashere suke ginawa, ga kuma adadin da ya kai. Ɗakuna nawa ne a ciki?
Ɗakuna tara.
Ɗakuna tara da masallaci na kamsu salawati. So suna ta ƙoƙari dai.
Allah ba su iko.
Da yake ƙaramin guri ne, yau ɗan samuwa a zuwa a saka, gobe a samu a zo a saka. Da haka suke ta ƙoƙarin kawwana shi. Kuma suna da makaranti a cikin gari, ga kuma masallaci na Juma'a wanda yana nan kan hanya mun wuce shi. So mutane ne wanda suke masu ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma shi Dr. Usman Mika'il gaskiya shi yake ƙarfafa su ƙwarai da gaske. Ya kasancewan yana nan yana aiki, to sai ya zama duk azumi ma shi yake musu tafsirin Ramadan. To yana ƙarfafa su ƙwarai da gaske, yana iya ƙoƙarin sa wajen ganin cewa ƙungiyar ta ci gaba a wannan yanki, kuma suna ta kafa a wannan jiha tamu ta Gombe. Saboda haka wannan shine suka roƙi cewa suna so su ga shugaba ya zo ya gani, ya sa musu albarka. Mai yiwuwa sanadin sa albarka da shugaba ya Allah kawo wani bawan Allah ya ce zai ƙarisa musu. So wannan shine dai, kuma gashi Allah ya kawo shugaba. Shugaba, wannan shine wannan.
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Da farko muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon wannan ziyara mai muhimmanci na ganin ƙoƙari da 'ya'yan wannan ƙungiya suke yi a wannan ƙaramar hukuma ta Kashere ko Akko?
Garin Kashere.
A to, Akko ma Allah ya bata local government. Eh, Kashere ma Allah ya ba su. Da kun samu jami'a kan. Eh? To wannan dai siyasa ce. Muna
To duka Allah ya ba su.
Muna addu'a duk Allah ya ba su. Okay. To mun yi fatan alkhairi, Allah ya ƙara raya wannan gari da sauran garuruwan mu baki ɗaya. Kuma ƙoƙarin da kuke yi na kulawa da marayu, kun san muhimmancin kulawa da maraya. Duk wanda ya kula da maraya, babu shakka yana da albishir daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na samun kulawa da ma maƙwabtaka da manzon Allah zuwa gidan aljanna. Ina fata duk wanda suka taimaka ga wannan aiki babba, Allah ya saka musu alkhairi. Ina kira kuma ga sauran duk wanda suke bibiyar mu, suke ganin irin wannan ayyuka da ake yi, su kawo gudumawarsu don a saka saboda a ƙarasa wannan aiki mai muhimmanci. Kulawa da maraya abu ne wanda yake ya kamata mu kula, kar mu bar waɗansu su kula da marayunmu. Mu tausaya musu, ran da ba mu, mu ma sai Allah ya tausaya wa namu. Saboda haka ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara sanya albarka ciki kuma ya muku jagora. Da yake mun gani ba za mu bari ba, mu ma za mu sa ɗan wani abu. Saboda haka za mu ba da gudumawa a madadin ƙungiya na naira miliyan 2 a saka cikin wannan aikin Allah ya yarda. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Muna fatan kuma sauran duk wanda suka samu dama su ma za su ƙara kawo gudumawa don taimakawa. Allah ya saka.
To a madadin ƙungiya ta jihar Gombe muna yi wa shugaba godiya, wanda wannan mukan a Gombe ba farau ba ne. Kullum shugaba a cikin hidima yake wa 'ya'yan wannan ƙungiya da ƙungiyar a wannan jiha tamu ta Gombe, wanda ita ce muke ciki, kuma mun san haka yake faruwa a dukkan jihohin Najeriya. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tsare ka, ya kare ka, ya saka ma da alkhairi. Wannan ziyara da aka kawo mana, insha Allah. Akwai account number na ƙungiya ko? Sai ku tura mu a ciki. To saboda haka shugaba muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Babban.